Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Ga kwastomominmu na sirrin tsirrai da ke cikin ƙwaryar Kano, za ku iya samun kayanmu na sirrin tsirrai a Maidila gidan Bulan Bello a Plaza da ke jikin Mega Cinema, hannun hagu da zarar kun shiga shago na biyu wanda yake sama. Sai kun zo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ta'adin zumunci, kashi na 3.
Ban ba shi amsa ba, ya ce wanda Ubangiji ya masa baiwa haƙuri, to ina mai tabbatar miki an ba shi rabin arzikin duniya da lahira. Ba kuma abin da zai cin masa a rayuwarsa. Daure ki zama jaruma, amma ba jarumtar rashin haƙuri ba. Na girgiza kai ina murmushi domin dai ban gamsu ba. Har yau da na fara mallakar hankalin kaina, ban gari ba haƙurin da mahaifiyata take ba. Ban gari ba kawaici da haƙurin da mahaifinmu ya yi wa zumunci ba. Ban gari ba haƙurin da ya Ummi take da mijinta da uwar gidanta ba. Dan da har yau ita ce a wahale. Kuskure kaɗan za ta yi, ta yi mata tijara a tsakar gida a gaban kowa, kamar ba ita ce mai ƙuruciya ba. Don haka, na ƙudure a raina babu wanda zai nemi taɓa ni na ƙyale shi. Zan yi komai don na tabbatar ban bari na zama gajeriyar katanga mai daɗin ƙetarawa ba. Yanayi na ya tabbatar masa ba yarda zan yi da hakan ba. Ya girgiza kai ce ai shikenan. Sai dai zan ci gaba da miki addu'a dace da babban arzikin duniya wato haƙuri. Na yi dariya na ce da ma addu'a na zama hamshakiyar 'yar kasuwa kake min, ta yadda kasuwanci zai ɗauke mana hankali daga dukkanin wani rashin haƙurin da nake da shi. Da sauri ya ce ina yi miki yabina. Da ikon Ubangiji komai kika kasa sai kin siyar. Kullum sai na roƙa miki Ubangiji ya baki dawwammamiyar sa'a da zaki tsufa kina cin gajiyarta. Daɗi ya kama ni domin yaya je ne kawai ya fahimci irin yadda nake son na zama hamshakiyar 'yar kasuwa. Ya miƙo mini tsarabar jus leda biyu da ya ajiye a bayan ƙyauren shiga sashenmu. Na karɓa ina godiya sosai. Na tabbatar a tule ne da kuma turare, tunda su ne abu mafi soyuwa a mini kyautarsu. Fahimtar hakan da ya sai ya dimanci mini tsarabar su. Shi ne ya fara koya min amfani da turaren fa'away. Daga haka muka yi sallama, kai tsaye ɗakin uwata na nufa ban koma wajen dada ba. A zaune na tarar da ita tana ƙullin siga, da yake tana auno rabin kwano tana ƙullawa, idan an zo siyan koko ana siya. Ikilima tana gefenta tana faman bacci. Na ajiye ledar a gabanta. Ta kalle ni ta ce ya bi, na sha faɗa miki jikina yana bani sha'aninku da Jabir ba mai yiwuwa ba ne. Ba sa'an aurenki ba ne. Gara ki tsaya akan Abdulrashid, shi zai fi miki sauƙi da kwanciyar hankali. Na yi shiru, amma zuciyata sai tsalle take. Babban tashin hankali na a duniya shine Gogo ta ce mana aure na da ya je ba zai yiwu ba. Na yi ƙasa da kaina a hankali na ce Gogo, faɗa mini da me da me ya fi ni da kike ganin ya fi ƙarfi na. Ta murmusa kaɗan, ta ce saboda babanki ba shi da arziki. Sun tsere mana, sannan uwarsa tana da buri a kansa. Bayan haka ga mama, ƙut take da uwarsa. Don haka za ta yi dukkanin mai yiwuwa ta sake ɓata lamarin, tunda dai akwai haske a tare da shi. Ba za ta so wannan hasken ya raɓe ki ba. Sanin kanki ne kuma mutanen gidan nan ba za su ɗauke ki su bashi ba. Tunda kuna da yawa, za su yi ƙwarya ta bi ƙwarya ne a tsakani. Da a ce ke ɗin ɗiyar baban kasuwa ce, da babu fargabar da zan yi. Na numfasa, ƙirjina ya ɗaure ainin. Na dinga tambayar kaina shin zan iya rabuwa da yaya je? Da gaske har lalacewar zumuncin mu ta kai za a iya hana mu aure ba tare da wani gamsasshen dalili ba? Ashe har za a iya ture ƙarfin jini saboda kawai ɗan uwanka ba shi da wadata abin duniya? Na sauke na nauyin numfashi, na ce ki daina damuwa Gogo. Ban tsananta ba, ban kuma dage sai shi ba. Ki ci gaba da yi min addu'a. Ta sake kafe da ido, ta ce ina yi miki addu'a sosai ya bi. Amma za ta yi tasiri ka'in da na'in in kika bar wa Allah ya miki zaɓi. Ki kuma yaƙi zuciyarki a kan Jabiru. Ina nufin ki rage zurfafa a al'amarinsa. A sanye na ce to Gogo. Sai kuma na zauna ina taya ta ƙulla sigan ina ba ta labarin yadda ta kaya tsakanina da dada. Ta nisa ta ce ba kya jin magana ne. Banda hakan menene zaki dinga janyowa tana miki mugun fata? Kin san ko bakinta zai iya kama ki? Domin ita ma uwa ce a wajenki? Jikina ya sake yin sanyi. Na dinga addu'a Allah ya sa na daina tanka mata akan Shehu, tunda mafi yawa saboda hakan take fusata, take tsananta mini, har take mini mummunan addu'a. Washe gari 8 saura muka ɗunguma zuwa makarantar mu ta je kaka dawo ta gwamnatin jihar Bauchi. Ajin mu 4 wato SS1. Kowace tana cikin tsafta. Duk inda muka wuce sai an kalle mu. Wata ran akan kunnen mu muke jiyo yadda ake faɗin ‘'yan marina ne.
Ka san yawa ne da su kamar tsaki. Ko mu ji an ce kai, wato gidan marina akwai zuƙa-zuƙan zaratan 'yan mata fa. Muna tafa ina tambayar Basira da Nazira jiya Dada ta ɗora musu karatun kuwa bayan na tafi? Nasiba ta ce bayan kin bata mata rai, yaushe za ta iya yin karatu? Kin san kullum sai ta ce haramun ne yin karatun addini a cikin fushi ko a cikin rashin tsarki. Muka kyalkyale da dariya gaba ɗaya. Muka isa makaranta, hatta malamai kwarjini muke musu, saboda yawanmu da kuma yadda muke kama da juna. Baya ga hakan tare ake ganin mu kamar kashin awaki. Alhalin a gidajenmu babu wannan soyayya da jin ƙan da ake gani a tare da mu. Lokacin tashi muka dawo gida a jigace a dalilin ana rana, duk da zafin ranarmu da sauƙi a kan ta Bauchi da Jigawa. Wajibi ne idan za mu tafi sai mun shiga mun gaida Dada, hakanan idan mun dawo. Tsabar sa ido da ƙwaƙwafin baiwa Allah na, duk wacce bata je ba sai ta gane. Hakan kuma na iya zama sanadin rikici a gida. Domin bai zame mata komai ba, ta kira uwar yarinya ta mata tas, ta ce da sa hannunta ita ta raina ta. Kuma abin mamaki, idan baka kama sunanta ba, to da kai da wacce bata je ba daidai kuke. Yana tsaye suka dinga shiga suna fitowa, ba abin da ake ji sai Dada mun dawo, sannu da gida. Yayin da ita kuma take kama sunan kowa tana cewa sannunku da dawowa, lale da 'yan matan Dada. Sanin da na gari na da tsakuwa da ita, ya sanya nake jinkirtawa sai na je gabanta sosai ta yadda za ta shaida ni da kyau. Don da kullum sai na je, amma idan ta so ci mana mutunci ni da gwaggo sai ta ce ban je ba, ko kuma na yi mata gaisuwa gadara da wulaƙanci daga bakin ƙofa. Don haka da na ƙara wayo sai nake isa gabanta mu haɗa ido sosai sannan na yi gaisuwar. A gajiye na ƙarasa ƙofarmu na tarar da ɓacin rai, domin tsagwaya na tarar an yi a matsayin abincin rana. Wani irin nau'in abinci ne da ake surfa dawa sai a dafa a ci da manja. Na tsani abincin nan, ba don babu daɗi ba sai don kawai ba na so. Na zauna a tsakar ɗakin gwaggo ina ƙunci sosai. Ta shigo ta kalle ni tana faɗin ban ga kin cire yunifom ɗin naki kin yi sallah kin zuba abinci ba. Na tambatsa da fushi ban tanka ba. Ta kafe inda ido ta ce ya bi, kullum aka yi tsagwaya a gidan nan sai kin tayar mana da hankali. Sanin kanki ne mahaifinku ya saka takunkumin siyo abinci a waje ko a roƙo a wani waje. Me yasa ba za ki rufe ido ki ci don ta yi miki maganin yunwa ba? Idan kin yi haƙuri ai wata rana barin gidan zaki. Ranar da Allah ya kai ki gidanki komai ma kike so sai ki, wanda bai wuce wadatar mijinki ba. Cikin ɓacin rai na ce ki taimake ni ki banni na jiƙa gari na sha. Allah ya sani yunwa nake ji kamar na mutu. A sanyaye ta ce to ki jiƙa, amma na fi son ki dinga ci, tunda idan kin ci ɗin ma ba illa take miki ba. Haka na jiƙa gari na buɗe jakan makaranta ta na ɗauko gyaɗa marau na bushe na zuba. Ina sha ina faɗin ba dan na ƙosa ba da Ikilima ta siyo min madara. To aikenta ba na mai sauri bane ko wanda yake a matsa irina, domin shaɗarta ta yi yawa. Gwaggo ta girgiza kai ta ce ke dai duk salon kwaɗayi kin san shi. Ki dinga bin duniya a sannu dan Allah ya bi. Na yi dariya na ce gwaggo tuni aka daina bin duniya a sannu, saboda gaggawar mutanen cikinta ba za su bar mai binta a sannu ya kai ga ci ba. Yanzu da nake yin kitso, na haɗa da lalle, ba gashi muna ɗan samun taro da kobo ba? Da sannu nake bi iya kitson kawai zan yi gwaggo. Yanzu ma so nake na koyi wata sana'a na sake haɗawa, domin ina da burin na samu kuɗi masu nauyi na ji yadda ke daɗi, na ji yadda su Ikilima. Ta girgiza kai ta murmusa, ta ce na gode sosai ya bina, Allah ya da nufi. Amma dai ki ba a sannu, da ikon Ubangiji komai zai sauƙaƙa a gare ki. Kullum sai na roƙa muku da kada a jarabce ku da rashin abinci a gidan aurenku kamar yadda aka jarabci yayarku. Ita ma ina fatan daɗi ya biyo bayan wannan wahalar da take ciki. A sanye na ce Allah ya amsa bakinki gwaggo. Yana kammala ne haraman sallah azahar, sannan na shiga wanka don shirin tafiya Islamiyya. Daidai lokacin babanmu ya dawo daga wajen sana'arsa. Gwaggo ce mai girki, ta hau hidimar kai masa abinci. A raina sai ƙiyastawa nake yi, ina ma ina da hali da dinga soya masa miya mai ɗauke da naman kaji ko na shanu zuƙu-zuƙu a ciki, don ya dinga ci da abincinsa. Na fito na gan shi zaune a rumfa akan tabarma, jikinsa dai ya yi fitu-fitu, ga alamun gajiya mai yawa a tare da shi. Tausayinsa ya tsarga min. Cikin rauni na ce sannu baba, sannu da ƙoƙari. Ya ɗan sassauta ya ce sannu ka dai ya bi Asiya. Na ɗan murmusa domin shi kaɗai ne yake haɗa min sunan guda biyu. Dan da ya fahimci ina ɓacin rai idan ba a ce min yabu ba, sai ya kankare kirana da gayan Asiya. Na wuce shi na faɗa ɗakin mama wajen Nazira. Na tarar ita ma shiryawa take. Tare muka fito, muka risina muna cewa mun tafi baba. Ya amsa da cewa a da lafiya, ku kula da kanku. Muka shiga sashen baban tsakiya muka fito da su Firdausu da Saratu. Amma wani abu ya tsarga mini mai nauyin gaske.
Ba don komai ba, illa ganin da nai baban tsakiya yana cin dafa dukan shinkafa, gefe kuma kunshin balangu ne. Ga fiyo wata mai sanyi a gefensa cikin 'yar baƙar leda, da alamun shi ya shigo da su. A banzace ya amsa gaisuwar mu kamar ma bai gane mu ba. Na tuna gabzar da na baro baban Marna yana ci, zufa tana ta yanko masa. A hankali na ce, Allah ga ya bi, ka buɗa mata hanyoyin arziki ta je da iyayenta daɗin duniya. Kafin mu je ƙofar baban kasuwa, muka yi kicibis da mai jidda ta fito. Na ji daɗin haka, domin shi kan matsiya ta kunsa sun fi na baban tsakiya yawa. Gaba ɗaya muka ɗunguma ƙofar Dada don mu mata sallama mu kuma biya Nasiba. Ɗaya bayan ɗaya muke gaisuwar kamar masu neman tabarraki, kuma dole sai an kama sunanta, idan ba haka ba sai ta ɗauke kai, tabbacin bata karɓi gaisuwar ba. Abin da zai biyo baya ko ba mai sauƙi ba ne. An idar da sallar isha, dukkan mu mun hallara a ƙofar Dada. Sai jiranta muke ta kammala nafilfilin ta ɗora mana karatu, domin karatun nata ba ƙaramin nishaɗi yake sanya mu ba. Ta idar ta dinga jan dogon carbinta, wanda kafin ta kammala jan ƙafa ɗaya ma lokaci ne mai yawa. Amma haka muka jira ta kammala. A fili ta cika addu'ata da salatul fati. Dada tsohuwa ce da bata sami ilimi sosai ba, amma Ubangiji ya cika zuciyarta da son addini. Ta rabauta da yawan yin istighfari. Matsalar ta guda ɗaya, tana da son zuciya. Matuƙar za ka bata abin duniya, to za ta juya gaskiya ta koma ƙarya. Hakan kuma ya yi tasiri a zukatan ahalinta. Domin kuwa a tsakaninmu ma, mun ƙwallace yadda ake fifita Nasiba a kanmu, ta yadda ta fi mu gata da iko a gidanmu. Kowa ya san Dada ta fi son jikokinta da ‘ya'yanta mata suka haifa, musamman su Nasiba, sannan Bulkacuwa. Saratu ta ce, "Dada, muna dakon karatu ne. Jiya kin ce addu'a tsari da makare da miyagu za ki ɗora mana." Ta ɗan yi tari kaɗan ta ce, "Haƙƙun Saratu." Ta numfasa ta ce, "Zan biya sau uku, daga nan sai ku dinga faɗa bayan na faɗa." Muka amsa da cewa to. Ta yi basmala, ta yi salati ga Annabi, sannan ta nemi tabarakin Shehu. Na yunƙura zan yi magana, sai kawai na maza na saka hannuna na kame bakina. Da karsashi ta ce, "Wa makaru, wa makaru, wallahu khairan makirina." Na amsa karatun nata ina ganin kuskuren ciki kaɗan ne. Muna saurare har ta biya sau uku kamar yadda ta faɗa, sannan muka koma tana yi muna amsawa, har kuma ta ce mu yi da kanmu. Muka dinga yi har muka riƙe, dama kuma mun biya ayar a Islamiyya. Ina son na mata gyara, amma ina jin tsoron abin da zai biyo baya. Ganin mun riƙe sai ta ce, "To zan ba ku addu'a farin jinin samari. Ko yawaita yin ta a tafa kuke ko a zaune ko kuma a kwance." Muka yi shiru don nuna kunya. Ta numfasa ta ce, "Ya tifar su har gadan." Muka ƙyalƙyale da dariya. Na kasa dauriya na ce, "Min kulli." Kafin na ƙarasa ta ce, "La, a iya inda na tsaya za ku dakata. Duk wacce ta yi karambanin cika ayar to ta kuka da kanta. Domin maza kala-kala za su yi tabinta ne, har mazan dabbobi sai sun buɗe ta da sunan soyayya saboda ƙarfin addu'a. Kun san Annabi Isuba aka saukar wa ayar." Muka kasa cewa uffan, domin kowa dariya ce a bakinsa yake gimtsewa. Ta kalli Nazira, Saratu da Nasiba, ta ce, "Ku dimance ta babu ƙaƙƙautawa, ku ne masu nauyin jini. Ke yabi ba sai kin yi ba, ku kuma ragowar safa-safa za ku dinga yi, tunda kuna samun manema." Nasiba ta ɓata rai ta ce, "Wani irin nauyin jiki kike magana Dada? Duka duka fa shekarunmu 16 ne, wasu ma ba su cika ba. Banda dai ana auren wuri a gidan nan, ina ma muka isa a samu a sawun 'yan mata a wannan zamanin?" Dada ta ce, "A wajena kun wuce 'yan mata ma, kun zama iyayen mata, tunda babu wacce ba ta yin wanki duk watan duniya. Ni kullum sai na yi tuba sama da sau 300, tare da addu'a Allah ya cika mini burina wajen sallar layya a ce kowacen kuma neman ta ya tsaya, duk sai mu tattara kuma rabu da ku salin alin. Amma a duk sanda na hango zugar ku gabana faɗuwa yake. In ta shiga firgicin yadda sallolinmu suke goriya a madakata ba sa isa gaban zati." Cikin dariya na ce, "Wai a ina kike koyon karatun nan naki irin na makafi ne?" Haka kawai na faɗa, ta rusa ihun da ya janyo hankalin ahalin gidanmu. Mu kuwa gaba ɗaya muka zuba mata idanu muna mamakinta. Yayin da jikina ya mugun sanyi, zuciyata ta shiga kaiwa da komowa cikin fargaba mai yawa. Cikin ƙanƙanin lokaci dukkanin iyayenmu maza suka bayyana. Wasu daga cikin matan gidan su ma sai isowa suke cikin zulumi, duk da dai takan yi irin hakan sa'i-sa'i. Tana kukan tana faɗin, "Ya bi ce, ya bi ta zage ni, ta mini gorin mijina makaho ne." Mamaki ya sake kama mu, domin sai a ranar muka san kakanmu Alhaji Garba wai ashe ya makance a ƙarshen ƙarshen rayuwarsa. Do cikinmu babu wadda ta san shi, bare har a yi mata gori. Sannan dama ana gorin ciwo ne?
Haka baban kasuwa da yake jin shine a saman kowa, ya hau cin mutunci na yana faɗin ba zai yi kullum sai na tozarta uwarsu ba. Zai ɗauki mummunan mataki a kaina, ya ga take-take na wai so nake na gagari kowa. To shi ba zai zama masa komai ba akan mahaifiyarsa ya kore ni daga gidan, ko kuma ya ɗauke da ta bar min gidan, idan ya so iyaye na su sha ta jan layi da shi. Baban Marina kuwa cikin sanyi yake faɗin, haba Iliya, yaushe zan haifi yadda za ta shiga tsakaninmu? Komai za ka yi mata ai ka isa ne. Baban tsakiya ya ce, a'a, ai yaran yanzu ba su da kunya balle mutunci. Ba ka gani yadda ta saka uwarmu kuka? To mu ma kuma idan muka ce za mu shiga shirgin 'ya'yanka, ai sai dai su rufe mu da duka. Tunda a cikin idonsu muke ganin baƙin cikin da suke yi da mu. Kamar dai mu ne muka hana ka ka sake tara arziki, ko muka hana su yin zuciyar tallafa maka. Banda lalacewa, Musa kaɗai bai isa ya riƙe ƙofar ka ba? ‘Ya'yanka wajen huɗu ko biyar ne a ɗaki, amma duk wulaƙantattu ne, ba sa taimaka maka da komai, amma abin kaico sun raina ƙoƙarinmu a kanka. Baban Marina ya sunkuya da kansa ƙasa gwanin ban tausayi yana faɗin sai haƙuri da yaran yau. Ni kuma har yau ɗin nan ba su fiye mana ku ba. Na kalli Nazira na ga hawa yana tsira akan fuskarta. Na sake kallon ragowar. Su Firdausu kowa idanta a bushe, tabbacin ba su da kaico akan cin mutuncin da iyayensu suke yi wa ubanmu. Na kasa hawaye a dalilin baƙin cikin da yake ci na yafi gaban hawaye. Ba abu mai ciwo irin wanda ba za a barka ka keta shi ba, ya tasa iyayenka a gabanka da cin mutunci akan idanunka. Na sake kai idona kan Dada da take matsar hawaye, na dinga mamakin yadda ta tara mini jama'a haka. Na gama yadda kafatanin jikokinta babu wacce take jiran kiris akan ta irina. Duk yadda Nasiba take zagewa suna yin sa'insa, haka nan kowa a cikinmu tana mayar mata da magana, amma babu wadda take mai da laifinta garma sai ni. Tausayin mahaifina ya matuƙar kama ni, da yadda ƙannansa suka tsaya a gabansa suke faɗa masa maganganun da komi sanyin halinsa sai sun mintsine shi. Ƙirjina ya sake yin nauyi akan wanda ya ɗazu da na ga baban tsakiya yana cin daɗi a ƙofar su, amma mu muna cin abinci irin na 'yan fursuna, kuma suna da halin tallafawa, amma sun rantsa idonsu. Haka baban Marina ya dinga ba Dada da sauran 'ya'yanta haƙurin katoɓarar da nai, kamar dai shi ɗin ba uwarsa ba ce. Sai lokacin hawaye mai ciwo ya goce min. Yana jin tsanar mutanen da a baki bafannai na ne. Magana gaskiya kuma na fi jin ciwon baban kasuwa. Haka suka fice suna kumfar bakin na fitine su, na fitine 'ya'yayensu. Tunda ba a sati ba a doku da ni ba a cikin gidan. Rainin da aka yi mana ne yasa dukkanin mutanen gidan suke ganin za su mayar da mu gidadawa. Shi yasa ne kuma na lashe takobin duk wanda ya nemi taɓa ni ko taɓa wani cikin 'yan ƙofar mu, la shakka ni ya taɓa, domin zan sayi faɗan ne ya dawo kaina. Doye da nake 'yar shafal, amma Ubangiji ya hore mani wani irin ƙarfi kamar shari'a. Ko dan da dukkanin zuciyata nake yin faɗan ne oho. Yadda nake tarewa ƙanne na faɗa da muke ɗaki ɗaya, haka nake tarewa na yaran inna amaryar babanmu babu bambanci. Hata Nazira da take yayata, ni nake tare mata faɗa. Domin duk wanda ya faɗa mata maganar banza, zan yi ruwa in yi tsaki na shiga na dinga yarfa baƙan magana, har sai abin ya juye kaina. Doye da nake jin haushin mama, bai shafi san da nake yi wa Nazira ba, domin ‘yar uwata ce da uba ya haɗa mu. Idan da abin da na tsana ban kuma yarda da shi ba shine ‘yan ubanci. Ina matuƙar takaicin yadda wai gidanku ɗaya da mutum, cikinku ɗaya, gadonku ɗaya, amma babu yarda da amana a tsakaninku. Duk wani alherin ka baka san ɗan uba ya ji. Za ka iya faɗa bare matsalarka, amma ban da ɗan uwanka da uba ya haɗa ku. Kuma mafi yawa iyaye mata suke bari yaransu su shiga rikicin da ba nasu ba. Da a ce Nazira tana biye huɗubar mama, da tuni ta gurɓata mana zumunci da soyayyarmu. Mun koma muna adawa da junanmu. Wai uwa ce zaka ji tana zayyane wa ‘ya'yanta laifin kishiyarta ko kuma laifin ‘ya ko ɗan da ba nata ba. Da a ce iyaye mata za su dinga haɗiye rikicin kishi a tsakaninsu, suna ɓoye rashin jituwarsu a gaban yaransu. Sannan idan matsala ta faru suna barinta a tsakaninsu, da an samu sassauci wajen ‘yan ubancin da ake yi yau. Idan ɗan kishi ya yi miki laifi ko ta yi miki, daure ki haɗiye, ba sai kin baza yaranki da ba su sani ba, gudun haddasa gaba da baki san iyakacinta ba. Kowane ɗa a duniya gaibu ne, ba wanda ya san me gobe za ta zo da shi. Ba lallai ɗan da kika haifa ya samu ɗaukaka ba, wataƙila sai ɗan miji ya samu ɗaukaka fiye da yaranki. Adalcinki ne zai sa Ubangiji ya sarrafa zuciyarsa ya ji ƙanki. Haka nan ke ma babu jin kunya ko nauyin kin yi wasu abubuwa a baya marasa daɗi. Na sani mutanen yau ba mu cika godewa da yaba ƙoƙarin abokan zamanmu ba. Muhimmi dai mu yi adalci a tsakanin zaman kishi da yaranmu. Ko ba a shiri, ya zama akwai sassauci da haɗiye ɓacin rai. Shi adalcin yana haifar da farin ciki da yalwar arziki da haɗin kai a cikin gida. Addinin Musulunci cewa yi, kowane musulmi ɗan uwan musulmi ne.
Bare kuma wanda jini mai ƙarfi ya ratsa a tsakaninku. Daga shaƙiƙi sai li'abbi a duniyar musulunci da zumunci. Amma mutanen yau mun ɗauki wata irin baƙar ta'ada ta mayar da ɗan uba abokin gaba kuma maƙi. Da kaina na jinjina wa kaina da duk wacce ba ta da wannan mummunan manufa a ranta. Madalla da mutanen da suka yarda da Ubangiji ne yake zaɓa mana mutanen da za su zama iyayenmu da ‘'yan uwanmu. Alhamdulillah, Allah ka ba mu haƙuri da juriya wajen mu'amalantar mutanen da ka ɗora mana haƙƙin zumunta da su. Magana baban murna ta dawo mini da tunanin da nake yi. Kamar a sama na ji ya ce, na gode miki Asiya. Duk yadda nake jan kunnenki akan ɓata da rai da kuma dukkanin yaran gidan nan ba kya ji. Saboda ki riga kin zama 'yar kuka. Uwarki kullum cikin yi miki kashedi akan shiga faɗan yara da kuma tsokanar dada. Amma da a iska ko? Ya tsuguna gaban dada ya ce ki yi haƙuri. Halin Asiya ni kaina haƙuri nake yi da ita. Amma zan ɗauki mataki akan taɓa ki da take yi. Ta kyaɓe baki ta ce to ka fara tanadin aurensu. Jiya mun tattauna da ƙannanka sun ce babu matsala, ko yaushe auren ya zo a shirye suke. Kai dai za a faɗa ka fara tanadi, tunda yaranka har biyu ne. Ya yi gyaran murya cikin ƙarfin hali ya ce babu damuwa dada. Ina saka rai Ubangiji zai kawo mana hanyar da zan samu sai na yi musu iya abin da zan iya. Ta murmusa kamar ba ita ce mai kuka tana face majina ba. Ta ce to babu laifi, Allah ya ba su nagari, masu kuma haƙuri, domin mai yakana ne kawai zai iya zama da yabi, don wuyar zamanta ya kai inda ya kai, ba inda ta baro uwarta. Cikin sanyin jiki baba ya miƙe yana cewa da sai da safe, mu kwana lafiya. Ta amsa masa da faɗin Allah ya tashe mu lafiya. Na miƙe, Nazira ma ta biyo ni muka fice, ba tare da mun ce ufan ba. Domin na sake fusata da ta ce sun tattauna da ƙannansa, amma shi ba a saka shi a cikin zaman ba. Muna jin tana faɗin wanda Allah ya bashi tsawon rai zai yi kallon takama a wajen kiyabi. Yarinya da ke, amma kusan ke kike juya sashin ku gaba ɗaya. Kina tashi yayarki ta bi ki zungui zungui, ko sallama ta kasa min, saboda tana rarrashin zuciyarki ko? Ban juya ba, bare na tanka mata, balle kuma Nazira da take da sauƙin hali.
Ta wani mawaƙi yana faɗin nemi kuɗi ka ajiye yaro tun abin siyan ka bai zo ba. A wannan zamanin da muke ciki wai in baka da kuɗi kai ba a bakin komai kake ba? A wannan zamanin wai idan baka da kuɗi baka da bakin faɗa aji? A wannan zamanin in baka da kuɗi kai ne ƙasƙantacce a cikin family, ba mai ganin darajarka ba mai mutunta 'ya'yanka da iyalinka? Ka hai wannan rayuwa. To Allah ya datar da mu. To, ga dai yabi nan, ga kuma irin furucin kakarta. Ko ya rayuwarta za ta miƙa? Ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.